Sannan Allah ce wal qur'anil Hakim, ya rantse da alqur'ani kyautatacce, innaka kai haƙiƙa kai laminal mursalin, kana cikin manzanni. Fa in qaddara, idan an kaddara annahu min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, cewa yana daga cikin sunayen Annabi Muhammadu, wasahafi annahu qasamun, ya kuma inganta cewa rantsuwa ne kana wanda ya kasance biyu a cikinsa min ta'azimi na girmamawa, ma ta kaddama abin da ya gabata. Wa yuwakkidu fihi al-qasama adabul qasami akhar, da aka ce Yasin, ga wani wawi nan kuma wal qur'anil Hakim, ya ƙarfafa wani rantsuwa da aka yi adabi akan wani rantsuwa. Wa in kana bi ma'anan nida, ko da yake ya zama ma'anan kira ne ya to kaji ya kasa mun haka, wani rantsuwan ya zo ba da ko bayan sa, bi taqiqi risalatihi, don tabbatar da risalan annabi, wa shahadati bi hidayatihi, da shaida da shiryarsa. Aqsama Allah ta'ala bismihi, Allah ya rantse da sunansa, wa kitabihi, da littafinsa, annahu laminal mursalin. Yace wa fil qur'anil Hakim innaka la minal mursalin. Bi wahayi, da wahayin da Allah ya yi ila ibadihi, zuwa bayansa, kuma ya ce ala siratin mustaqim, annabi na kan tabarki madaidaici. Min imanihi, na imaninsa, ai ma'ana siratin mustaqim tariqin la awjaja fihi, hanya ne wadda ba karkacewa a ciki, wala udula, ba bauɗewa, anil haqqi, gabanin gaskiya. Qala an-naqash, naqash ya ce lam yuqsim Allah ta'ala li alin, Allah ta'ala bai rantse mutum ɗaya min anbiya'ihi, daga annabawansa, bin risalati, sai manzon Allah. Yace innaka la minal mursalin, la minal mursalin. Ba wani annabin da Allah ya masa rantsuwa da wannan. Na'am, fi kitabi, a cikin littafinsa, illa lahu, sai ga annabi. Wa fi, a cikinsa akwai min ta'azimihi, girmamawansa, wa tamdidihi, da ƙara girmama shi, ala tawili man qala innahu ya sayyidu, akan tawilin wanda ya ce ma'anan Yasin ɗin nan ya sayyidu. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana sayyidu waladi Adam wala fakhar, ni ne shugaban yan adam babu fahari. Duk ƴaƴan adam ne a shugaban su, har babana Adam, ba kuma fahari. Sannan Allah ya sake cewa la uqsimu bi hadha balad wa anta hillun bi hadha balad. La uqsimu nan la ba na kora ba ne, ba yi da la uqsimu. Allah ce ina rantsuwa da wannan gari, wa anta, kai annabi, hillun, kana sauka, bi hadha balad. Ila an ce la uqsimu bihi idza lam takun fihi ba'da khurujika, bana rantsuwa da shi idan maka zamo a cikin sa ba bayan fitan ka mino daga shi. A wani ruwayan kenan in an tabbatar da la haka maki, ma'ana in ka fita cikin garin nan to ba zan rantse da garin ba, in an tabbatar da la ɗin kenan. Wakila an ce a'a, la ɗin ma za'ida ne, ai uqsimu bi hadha balad, uqsimu bihi, ina rantsuwa da shi, wa anta bihi ya Muhammadu halalu, kai kana cikin garin Makka ya Allah halalun maka ya halal an hillun, ko kana hillu inda ba a yi harma ba. Halalun laka ma fa'alta bihi, abin da duk ka aikata a cikin halal ne gare ka. Ala tafsirai ne, bisa tafsiri biyu, wanda ya tabbatar da la ya ce ba za a rantse ba bayan fitanka, wanda ya korara a'a ina rantsuwa laɗin za'ida ne. To me baladu, me ake nufi da baladu, wani baladun ne? Wal murad bil baladi inda haula'i Makkatu bi hadha al baladi, wannan gari. Qala al wasidu ay ya'lifu laka, Allah yana rantsuwa gare ka, bi hadha al balad, da wannan gari, allazi sharraftahu bi makanika bihi, wanda ka ɗauka garin da matsayinka a cikinsa, hayyan kana raye, in kana raye, Garin Makka ya ɗaukaka. Idan ma ba ka raye.